Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji 'yan sanda sun kama fitacciyar 'yan TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura. 'Yan sanda sun kama fitacciyar jarumar wasan barkwanci a TikTok Murja Ibrahim Kunya a otel ɗin Tahir da ke Kano. 'Yan sanda sun kama ta ne lokacin da take ƙoƙarin kamawa bakinta na kusa da nesa da za su zo bikin murnar zagayowar ranar haihuwar da aka yi ta yadawa. A watan Satumba shekarar ta gabata, wata kotun shari'ar Musulunci ta rubuta wa kwamishinan 'yan sandan jihar Kano wasika da ya kama ta tare da bincike ta da wasu 'yan TikTok bisa zargin lalata tarbiyya matasa. Sauran 'yan TikTok da ke cikin wasikar sun hada da Mustapha Fotu, Dan Maraya, Ambode Boot, Kawo Dan Sarki, Ado Gwanja, Ummi Shakira, Sama M Inuwa da Babiyana. A watan Nuwamba shekarar da ta gabata ma wata kotun majistare da ke Kano ta yankewa wasu matasa biyu, Mubarak Unit Pikin da Nazifi Mai Ja Masa hukuncin bulala 20 da kuma aikin shara na tsawon kwana 30 bisa samun su da laifin yin wasan barkwanci na TikTok kan gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. An yankewa waɗanda ake tuhumar hukuncin ne bisa tuhume-tuhume biyu da suka shafi bata suna da kuma tada hankalin jama'a. Gabari ya kuma umarci waɗanda aka yanke hukuncin su biya tarar 20,000 kowannensu, kuma yi bidiyon bada haƙuri ga gwamna Ganduje a shafukansu na sada zumunta. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma ku danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.